Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin mun yi tattaki ne zuwa gurin wani babban malami mai taimaka ma al'umma dangane da ainihin lalurorinsu, abin da ya shafi iska, aljanu kenan, ko kuma dai cututtuka ko asiri ko sammo, duka dai irin waɗannan abubuwa na tsafi. To, wannan bawan Allah da kuke gani, Allah ya ba shi wani ilimi wanda yakan taimaka ma al'umma a samu sauƙi insha Allahu rabbi. Ina ambatan sunan su ko ina ambatan sunan shi, al'umma da dama sun san shi a nan Najeriya da kuma wasu ƙasashe na Afirka da kuma na ma ƙetare. Wato Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka da warhaka.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya sanyi?
Akwai. Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kwanaki a wani shirin namu na Mu Tattauna mun kawo muku rahoto na wata baiwa Allah a Zaria, wanda a cikin rahoton kun ji inda ‘yar uwarta take maganan an je za a duba ɗakinta saboda silin ya faɗo, aka ga ƙadangare da allurai a jiki. To, an sake kwatawa. Shi wannan bawan Allah da muke zaune da shi ya turo min da wani bidiyo ɗin da kwatankwacin irin wancan. Yanzu haka kuna kallo ne, za ku ga ainihin kaza ne da allurai a jikinta. Wanda ya ce yana da kyau da Allah mu jawo hankalin mutane dangane da wannan. Na ce to, ba mu ne za mu yi ba, aikinku ne, mu namu mu watsa. Shi ya sa muka yi tattaki muka taho domin mu ainihin tattauna da shi dangane da wannan batu. Akramakallahu, dangane da wannan bidiyo da ka turo mana, bai fi kwana 9 ba muka yi hira dangane da wani ƙadangare da aka gani, shi ma bidiyon ya yaɗu a duniya da dai batutuka da suka biyo baya. To, ban sani ba akramakallahu, wannan kaza da muke gani da ainihin allurai a jiki, ƙila ko wani nau'i ne in za a gasa kaza ko za a dafa sai an mata allura domin ta yi daɗi. Shi ne ba mu sai muka ce aka ce fas'alu ahla zikri ko? Yau, masha Allah. Ya lamarin yake a mahanga irin taku wanda Allah ya baku wata baiwa ta musamman?
To, ‘yan uwa musulmi da masu kallon mu da masu sauraron mu, a sunana kamar da ya gabata Baiwa Daga Allah, ɗan asalin garin Kano ma, mazauni kuma garin Kaduna.
Kano ma a wata jiha kenan?
A cikin jihar Zamfara.
Ok, to, ok, kai ɗan asalin jihar Zamfara ne?
Ni ɗan asalin jihar Zamfara ne, muna da gida namu na gado a cikin garin Gusau, amma asali na ɗai Bakanome ne.
To, masha Allah.
Haka nan ba zan yi wasa da wannan garin na Kano Amma ina zaune a garin Kaduna sanadiyyar aikin ɗan sanda.
Amma kana zaune a garin Kaduna? To, yayi. To, ashe dai mai kaki ne dai. Masha Allah. Masha Allah, to madalla.
So, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu da muna nan tare da imaninmu. A gaskiya akwai abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ni game da mutanen da ake ma asirai kala daban-daban, da kuma irin gano yaya abin yake, ya kuma abin ya faru. Ba tare da bori ba, ba tare da shirka ba, ba tare da wani shiddabaru ba. Illa kawai dai baiwa ce wadda Allah ta'ala ya bani. Kuma duk wanda Allah bai ba lafiya ba, ban san yadda zan yi shi ba. Ba zan wuce inda Allah ya ajiye ni ba. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuto ya ƙaddarto cewa ni ne sanadiyar samu lafiya zai samu.
Haka.
Wanda ko duk Allah tabaraka wa ta'ala bai ƙaddarto ya samu lafiya ba, to shirka da tsafi ba zai sa samu lafiya ba.
Gaskiya.
Ba zai sa ya samu waraka ba kan abin da ya dame sa. Saboda haka nan, akwai abubuwa da yawa da ake yi. Kamar irin ƙadangare, kaga kwanan baya nan da ƙadangare da aka sossoke da allurori da sauransu. Duk an yi ne domin shi wannan mutumin ya kasa tashi, ya kasa komi, ya galabaita. Za ka ga an kama irin su gabaki ɗayan jikinsu da buge yake, ko ina su jikinsu suka ake yi. To irin wannan su suke irin wannan abubuwa.
Ala kulli halin muna faɗa da wannan bokaye.
Wato aikin boka ne.
Aikin bai ba malamai ba ne, Alhaji Salisu. Boka ne. Duk mutumin da za a zo ba zai yi addu'a don Allah ba wani lafiya ba, sai dai ya kira sunan wani aljani, wannan aljani shine zai zo ya ba da lafiya ba Allah ba. Ai wannan mutumin ya kauce ma hanyar Allah subhanahu wataala. Sa'ilin nan kuma dole sai an kawo mashi wata dabba ya azabtar da ita ta hanyar wa'annan alluran, ya masifantar da ita. Saboda wannan abin shine za a yi don wannan mutumin ya je ya kwanta. Na sha faɗa ma al'umma, ni abokanan faɗa na bai wuce bokaye ba. Mana san Allah ne zai kare ni, kuma shi yake kare ni. Saboda haka nan faɗa na kuma da su shine a kullum gargaɗi ne ke masu, suna masu wa'azi cewa su bi Allah subhanahu wataala. Ka dawo daga wannan shirka, ka dawo ka rinka roƙon Allah. In Allah ya karanta ba wannan ba Allah sabu sai samu. In Allah bai karanta ba shikenan. Amma ba dole ba ne sai ka zo ka shirka da Allah sannan wai za a warke. So da yawa kaga irin wannan kadangare an yi ne don a nakasa wanda an kai saboda shi ta hanyar mulki da Allah ya bashi, ko ta hanyar wani rufin asiri na dukiya da Allah ya bashi, ko ta hanyar wani baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kamar irin ka Salisu Umar Salanga, idan za a ce a cikin 'yan jaridu a faɗi su waye, ka samu ɗaukaka a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya.
Muna dai nema.
Ba zan manta ba. Ba ni ai abin da ni gani a zahiri shi nake aiki da shi. Ni ne ni wata mahaukaciya aiki wadda ko an yi lokacin da ko ina a Najeriya kana da naka reshe, wadda muka ce ta sanadiyar ka da muka je Abuja, kana da wakilai Abuja din akan wannan mahaukaciya, har muka wuce jihar Nasarawa duka da ni.
Duka je neman yan uwanta.
A baka je neman yan uwanta. Wannan tafiyar mun yi ta ne har da Umar Luwan da Malam Shehu, ma'aikacin Liberty. Duka na sani mun yi wannan abu kuma mun yi ne don Allah, ba wani ko gwamnati ko wani mai kuɗi da ba mu naira 10. Mu muka sa kanmu, mu muka yi wannan tafiya, muka je har jiha biyu domin taimako irin wannan. So kaga ita ma ɗin kaga asiri aka yi mata. Ta je ta cire kuɗi ga ATM, daga nan ba san take ba. Nan ta biyo ta ko gida tana hauka. Ban san ma, ni ban ma san cewa ba addinin mu ɗaya ta, sai ba na mata aiki, sai ma gano ba ma musulma ba ce. Kuma to tun ba musulma ce mun yi don Allah, ai ba za mu sake taka nan ba. Dole ko muka ɗauki mataki na ya za a yi mu nemo yan uwanta. Muka yi amfani da dukiyar mu da abubuwan hawan mu da abin da za mu ci da komi da komi. Ban mance ba, a tafa muka kari, muka yi kari. Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
So saboda haka nan ban manta da wannan abubuwa ba. To sai a ce kamar Salisu Umar Salanga, ya za a yi a danƙwashe shi a ce ba shi ba ne. Duk yadda baka son mutum, in Allah ya bashi abu, ka yi biyayya zuwa gare shi. Kai ba kai ka bashi ba, Allah ya bashi. Da wannan nake ja hankalin sauran al'umma game da sauran shugabanninmu masu mulki, Allah ne ya ba su. Illa abin da su kuma shugabanninmu da Allah ba su abu, su yi adalci ga waɗanda suke shugabanta. Amma gar ka rinka jin haushi don Allah ya ba wani gwamna, gar ka rinka jin haushi don Allah ya ba wani sanata, gar ka rinka jin haushi don Allah ya ba wani ainihin wato chairman. Dukkan wa'annan kujeru Allah ne ke badawa. Haka nan tunda Allah ya ba wani, kai kai biyayya gare shi, shi kuma sai ma wa'anda yake ma shugabanci adalci. So amma magana cewa dole ina zaɓe mai zuwa, bari sai ina dole zan yi in kai shi sai na yi.
To amma akramakallahu.
Dole zai ya kwanta, sai ya kwanta, ya rasa ƙafa, ya rasa hannu, duk ana kama da su. Kuma mai aiki da izinin Allah, kuma wancan da yake son wannan ɗin sai ya nakasa, sai ya mutu, kuma ba zai mutu ba da izinin
Yanzu dama tambayar da nake so in yi, kamar wannan kaza da muke gani yanzu ga allurai a jiki. Kamar ka ga ɗazu na maka tambaya ce ban san ko wani nau'i ne in za a yanka kaza sai mishi allura don ya daɗi ba. A naka mahangan ilimin da Allah ya baka, menene aka yi a wannan kaza?
Zakara ne ai.
Ok, zakara ce.
Ni ma na diba abin nace tsuntsu ne. Yaya daga baya sai na gano zakara ne. Kuma aka kai a makabarta. Fi sabilillahi.
Kana ganin kaman aiki ne na matsafa kenan?
Matsafa, matsafa kai, ba ma kama in kace kama kana kokanto Alhaji Salisu.
Eh, to ai mun zo neman ilimi akan abu.
Wato tsafi ne, kuma bokaye ne suka yi, a je a kai a kabari. Yadda aka yi abun, yadda ka ga an yi mata haka nan, aka ɗauka aka yi kabari. To shi wannan mutumin haka nan ba zai iya in ba, ba zai iya in ba. Idan wannan mamacin, in kana waje, in ka yi magana, ai kaga zai iya jin ka, amma To haka nan shi ma gashi, in ma wani mulkin ne sai dai ga ana yi.
ba zai iya ansa ba.
In ma dukiyar shi ce ake so a canye, sai dai ga ana yi, amma ba zai iya buɗe baki magana ba. Kuma ta ko ina jikin nan azaba yake ji, kamar da ka ga zakaran nan na jin raɗaɗi. Example, a ce za a yi ma allura, ya za ka ji? Allura guda ko allura biyu. To amma duk jikin shi aka sa, to haka nan shi ma yana rinka jin wannan abun. Shi za muka ce kai a nemo wanda ma aka ma irin wannan abun, ni kai sai ma aiki ma kyauta ma kai saboda tausayi. Babu kyau. So kaga kuɗi za kai mai wannan sana'a, kai mai wannan aiki, kai tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwar da Allah tabaraka wa ta'ala. Kai tsoron haɗuwar da Allah tabaraka wa ta'ala lokacin mala'iku za su kama ka su yi maka azaba, azaba iri kala daban-daban, saboda wannan abun bawan Allah nan, dabba nan da ka azabtar. Sa'alan nan ka kuma wancan bawa na Allah mutum shi ma wanda ka azabtar.
Wato zunubi biyu ne kenan.
Uku. Shi wanda ya zo janka shi ma ka raba shi da Allah. Domin da lokacin da ya zo janka ya nemi irin wa'annan abubuwa, kana mai cewa kai tsaya, za mu dai addu'a kuma za a gama Allah, mu Allah muke roƙo, insha Allahu, Allah muke roƙo akan ka manta da wancan, kai dai roƙi, a roƙi Allah, kai ma Allah baka naka, shikenan.
To amma akramakallahu, kaman rahotanni da kuma bayanai sun nuna cewa gidanka inda kake ganin mutane marasa lafiya ne. Akwai wani irin baiwa da Allah ya baka, ina so kai ma masu kallo bayani. Za mu iya cewa ka ɗan saɓa da al'ada na malamai masu ainihin taimakawa mutane. Idan aka zo da mutum yana da lalura na rashin lafiya ko iska, ka taɓa yin wani abu da ya ba kowa mamaki? Ko wata mata da take ikirarin cewa iska na damunta, mijinta ya zo da ita, kana kallon ta kawai sai ka ce mijin ƙarya ne. Kuma daga baya da kanta ta tabbatar cewa ƙarya ne, ba ta da shi, kawai tana wahalar da shi ne. Wani lokaci kuma idan aka zo da mutum ka kalle shi, sai ka ce ba za a yi aikin a nan ba, dole sai an je gidan mutumin, saboda ko an yi aiki a nan ba zai warke ba, sai an je gidan, saboda kila makarin abin yana gidan shi. Kana gani da ido ko yaya abin yake?
Eh to, na ji daɗin wannan tambaya. Domin waɗansu irin wannan abun in ya faru sai su ce wai a diba musu, sai ce musu ni ba diba nake yi ba.
Eh to, shi yasa muke so a yi mana bayani.
Sai ce a diba, sai ce kai ni ba diba nake yi ba. Ni abuna ko Allah ya bani abuna ne. Kuma kaga kamar da ka same ni, ban da wani guru, ban da wani laya. Yanzu nan ne idan zan je Abuja, ana ba da tsoro. Wallahi ji nika ka biya ma Makka. Kamar da kuna da rufe na wanda aljannu ke sa gobara a gidajen mutane, wuta na tashi. So 8, so 20, so 30, a zo a gaya min. Kun ga ai ni je, ai ban bari ku shiga. Ni da zan fara shiga, yara na duk ban bari wani shiga, sai na fara shiga, na clearing, na tabbatar cewa wutan nan ba za ta tashi ba, kuma na gama abubuwa na wanda Allah ba, ko ba wani tsahi duka ba, ba wani shirka duka ba. Kawai ni Allah ne ba abuna kawai, haka nan da abun ya zo kawai to shiga zan yi. Kuma in na shiga shikenan. Kuma insha Allah za ga na tsaye da wutan. Kuma wutan ba ta ƙara tashi. To saboda haka nan, waɗansu suna yin ƙarya. Suna yin ƙarya mace saboda ka san akwai matan da Allah ya sa mazan suna son sosai. Kuma wasu waɗansu mazan suna tsoron Allah cewa ba na so in cuci wance. Amana ne aka bani a wajen aurenta, cinta da shanta da kula lahiyarta da komai nata yana hannuna. To sai a ce yau ta samu matsala, tana ta haukace. So kaga dole wannan magidanci hankalinsa ya tashi cewa yaya za a iya nemo mata magani. An ce sai abu ya fi ƙarfin ka kai miji, sannan ka gama da iyaye. Kila in suna da hali su ma su taimaka. So wata sai ta rinka ba mijin wahala, kuma ƙarya ne. So haka an zo gabana lokaci da yawa akwai munafukan masu wannan ƙarya, sai ce ƙarya take yi.
To wai kana gani ne a idonka?
Ina gani, ina ganewa. Sai ce ƙarya take yi, wallahi babu komai. Wani lokaci za ga an je da ni wajen aiki ko a wani gida, Kila in je ma ban da ko kwabo, yara na ma suna jin yunwa. Yara na kowa na tunanin cewa malam zai yi aiki ya samu kuɗi. Da an je sai in tawaɗa ce duk ƙarya ce wallahi, ba komai a wurin wallahi, duk ƙarya ne kawai.
Maimakon ka ɗan samu salalla.
Ba kai a yi a samu kuɗi sai ce wallahi ba gaskiya. To ai ina an shi wani abu na ce akwai kaza, ai lahira kuma zan biya salisu. Sai ka sai ce wallahi duk ƙarya ne, ba komai. A dawo a dawo ba ko kwabo. To malam ya ta faɗa ce ba ko komai, bai bari kuma aka ce to naji in na an shi wani abu kai Allah zai tambaya, ni Allah zai tambaya. Saboda nan ba zan taɓa jawo wani abu wanda babu in ce akwai don in samu.
A akarmakallahu, bari mu tafi a zamanance, a turance, a likitance.
Na'am.
Idan ka ɗauki mutum ko matarka ko wani ka kai ta gurin likita neman magani, ai akwai abin da ake ce ma consultation, wato tuntuɓa. Likita zai duba ya duba ya duba sai ya ce ka ni ban ga komai ba, kuma fa sai ka biya kuɗin wannan tuntuɓa. To kai me yasa ba za ka karɓi kuɗin tuntuɓa? Ai yanzu wata baiwa ce Allah ya baka, misali ka gano cewa babu komi, to ai dole ka karɓi kuɗin gano cewa babu komin. Amma kai kuma sai ka ce a'a, ka yafe.
Eh to akwai dalili.
To.
Shi wannan likita ya je ya karanta ne a makarantu daban-daban. Saboda nan sai da ya je course wuri kaza, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, sai gwamnati sai ta yadda da shi, sai ta amince da shi cewa to ya kula da wa'annan mutane. Kuma ɓangare na kaza in ka zo ga abin da ya kamata a biya wanda zai yi wannan test domin a tabbatar me ke damunka. Ni kuma Allah ne ya bani. To da haka nan ka gani da shi daban. Shi yana kula da haƙƙin da gwamnati ta
Akwai private fa.
Eh, akwai Akwai ita ma wannan private ɗin za ka ga cewa shi ma akwai jama'a wanda albashi ke biyan su.
Akwai private hospital.
Saboda nan za a yi test a gano me ke damunka. Ka ga wannan daban.
Amma yanzu kai ka ɗauki yara, kai baka da ko sisi, yaranka suna jewa ka je kuma aiki fa kai ka gano babu komi. Kuma ka ce ba za ka anshi ko sisi ba.
Eh, to ai na gano babu komai, tunda babu komai shikenan. Akwai mai yin tunani yayi adalci. Ya ce akramakallah da Allah ga wannan na baka ne fisbillahi. To amma ba kowa ba. Sometimes mun je mu dawo mu sha mu dawo ba ko kobo. Haka muke yi. Wani lokaci kuma in akwai matsala zan ce to akwai matsala. Kuma lalle inda nace akwai matsalar nan za ka samu lalle akwai matsala, za ka isko ana ba da tsoro a gidan. Ba zaman lafiya, ana yi hirarraki daban-daban, ko kuma duk wanda ya zo wani lokaci zai ce an buge shi, ko kuma mutum na zuwa ko mai gidan ne wani lokaci sai ka ga kana zuwa daidai wannan wuri sai ka faɗi. So mun sha ganin irin wa'annan abubuwa daban-daban. So abin da nake so su wa'annan bokayen su sani shine duk wani aljani da za ka yi aiki da shi don ka yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka sani fa idan ka mutu ba za a ce aljanna ne ya gafarta maka ba.
In ya mutu.
Idan shi yawwa, idan shi wannan bokan mai wannan abu idan ya mutu ba za a huce aljanna ya gafarta masa ba.
In ya mutu, In ya mutu,
Sai a ce wai a nemi mashi gafarar Allah. To me yasa hana kafin ka mutu baka nemi gafarar Allah a duniya ba? Ai aljannatu ita aljanna darun na'imi, gidan ni'ima, liman amana billahi, don da iman da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa adahu bi Allah wa amilu salati, aikin sa na ƙwarai, fi duniya, wani gidan duniya. A naru gidan wuta, darul azabi, ai gida ne na azaba, liman asahu, ga duk wanda ya sa ubangijin sa fi duniya, wani gidan duniya. To ai kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya ce kullu nafsin za'iqatul maut ba? Ai kowace rai za ta mutuwa. To kai boka ka aje aikin nan naka na bokanci ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Akramakallah, akwai wani abu da kake yi wajen ba da magani.
Na'am.
Kamar yadda wani sun gani, ni ma na taɓa gani sau ɗaya ko sau biyu haka.
Na'am.
In aka kawo mara lafiya, wani za ga an kawo shi ranga-ranga haka, bai ma san inda yake ba. Sai ka sa ruwa a kofi ka ɗaga ka yi kalman shahada. Kawai sai ka ce ya sha, amma ya imani Allah ne zai ba shi lafiya. Kuma in ya sha ɗin sai a ga ya miƙe kamar ba abin da ya taɓa. To wani irin wani abun sai mutum ya ɗore mishi kai ya ce anya malam dai yaya dai?
Wallahi na yi wannan aiki ya yi miliyan. Ko wannan satuttukan da suka wuce na yi su da wa'annan ruwan. Sai in ce da izinin Allah wannan ruwan Allah mai da shi magani a jikin mutum. In yi kalmar shahada ko in karanta Fatiha da kullum kana karanta ta. To Allah ne ya ga dama. Shi ya
To ana raɗa maka a kunne ne ko karka ce na shishigi da raɗa maka ake a kunne ko a'a ya lamarin yake?
Eh to.
Dan kowa ya zo da irin, kamar likita ne na asibiti, kowa ya zo da irin yadda kake kallon abin da za ka yi mishi.
Idan baka mance ba, ita baiwa Allah yake yin ta ga mutumin da ya so. Haka ɗaukaka Allah yana ba wanda ya so ya ɗaukaka daraja ta yi.
Sai lokacin da
To a akarmakallahu, ni abin da yake ɗan ɗaure min kai da al'amuran shine, kamar yadda likita yake gane mara lafiya a asibiti, to kai ma in ka kalli mutum sai ka ce gashi, gashi, gashi. Wani lokaci ko taɓa shi ma ba za ka yi ba, sai ka ce ai ga abin da ke damun shi. Raɗa maka ake a kunne a ce wannan sai ka ɗaga hannu ka ba shi ruwa, ko wani lokaci da kakan ce a ɗibo ma ruwan ne ma daga gidanka, amma yanzu sai ka ce a je a siyo pure water ma kawai daga waje.
Eh, sai ce mutum ya je da kuɗin shi, maga a ce ma ruwan ko wani abu ne masu, sai ce je sayo ruwa wanda kai da shi kowane shago.
To shi abin yake, kada ce na cika da.
Eh, baiwa ce daga Allah.
Sunan ka ne ma kenan.
Domin wannan al'amarin nawa, gaskiyar magana, Alhaji Salisu Umar, ikon Allah ne. Idan baka mance ba, na taɓa tausaya maka a gidana a nan. Domin kai ne ka yi taimako ka kawo ta baiwar Allah don a taimake ta a halin da take ciki. Aljanun nan suka yi maka kaca-kaca, kayi zuwa, kayi zuwa, har sai da ka cire babbar riga ka. Ƙarshe a wajen komawa daidai Alƙali Road, mota ka ta ci, ba ka isa ka yi gaba, ba ka isa ka yi baya ba.
Ta ci inji, ta yi
na inji, na inji mota ka ya buga. Sanadiyar wannan taimako da kai. Ka gane? So kaga ni dai da izinin Allah aljanun ba za su yi min ba, amma kai suka ji haushi, tun da ka zo wurin da za a raba wannan bawan Allah, wannan baiwar Allah da wannan laluran na sammun da aka tura mata. Ka gane? Kar ka ɗauka bokan ba su gana, suna kallon ko ina. Ko ina suna gana, amma da izinin Allah, Allah ba zai ba su wani iko na muni wanda za a yi ni dai a kaina ba. To Allah ya riga tsare ni. Kuma ya kare ni.
Masu kallon mu, kamar da kuka ji malam ya faɗa, da gaske ne, abubuwa suna faruwa ga al'umma. Akwai tambayan da nake so in ma malam yau a duniya kowa ya ji. Babu shakka na san malam baiwa daga Allah shekaru da dama, wanda yake yayi wani abu ne a gabana lokaci ina aiki a wani gidan talabijin. Ina gabatar da wani shiri mai suna Gari Ya Waye, zai kai shekara 10 da suka wuce. Sai ya warkar da mahaukaci a take a gabana. Abin ya bani mamaki. Kuma mahaukacin nan kowa ya san wannan mahaukacin a inda yake, ya fi shekara da shekaru. Ya yi wani abu a take ba tare da ya kai shi gidan shi ba ko wani abu, kawai ya zuwa ya dafa kanshi, ya yi addu'o'i, kawai sai mutumin nan ya dawo cikin hayyacin shi. Ya tambaye shi ina ne garinsu, ina ne, ina ne, daga nan aka gane. To bawan Allah nan sai na yi ƙoƙarin in kusance shi domin in san waye shi. Ni kuma a lokacin nan shiri na da nake gabatarwa shiri ne na al'umma, gama garin al'umma, domin a taimaka musu. Ba yadda ban yi da shi ba in ba da namban shi ya riƙa taimakon jama'a, wallahi ya ƙi. Sai daga baya ƙashin kansa kawai sai ya zo ya ce, "Yau lokaci ya yi ka ba da namba ta." An hana ka ne ka bani namban a lokacin? Yi haƙuri da tambaya ta. Aiki na kenan da nake samun kuɗi in ciyar da iyalina, tambaya. Yawa, an hana ka ne ka ba da namban koko a'a yaya Allah? Dan ba yanda ban yi da kai ba. Mun fi wata 3 ina roƙonka ka taimaka ka ba da namba an ba mutane masu lura, ka ce a'a. Da zarar ma na fara maka maganar taimako sai ka gudu, ba zan ƙara ganin ka ba sai an daɗe.
Gaskiyar magana, a wannan lokaci ni Allah ne kawai ya sa min ƙaunarka da sonka a zuciyata. So na sha ina gidana kawai sai in buga mashin ɗina, sai in ce zan je wajen Salon Gani. Lokacin kana da wani ofis a can hanyar Malali. Malali.
Malali dai nan.
Na cikin gari. So in na zo wajenka muna hira, to kai gurinka a kowane lokaci ka bayyana ni saboda duniya ta san ni, saboda akwai jama'a da dama masu, ba don wai ni moriyata ba, a don moriyar al'umma su ƙaru. Akwai jama'a dama da aka daloli daban-daban amma ba su san ina za su je ba. Domin a cikin irin wannan aiki gaskiya mayaudara sun fi yawa. 'Yan cibbace-cibbace masu shirke-shirke sun yawa. 'Yan damfara sun fi yawa. So in muna hira da kai, to kana taɓa wannan layi, to zan gudu. Sai in barka. To a wannan lokaci gaskiya magana lokacin bai yi ba ne, sai in ce ka bari. Idan lokaci ya yi, to insha Allahu za a yi wannan. Domin kowane lokaci muka yi magana, ni dai na farko mutum ne mai son ibada. So kowane lokaci zan yi ni sallah, ina yin addu'a. Duk kowane aiki dama da nake yi. Kuma to a lokacin ina yin ayyukana kuma alhamdulillahi, wanda ya san ni ya sani. Sauran manyan 'yan sanda da suka sani da sauran ƙanana da sauran abokanai na duka kowa ya riga ya san ni Da 'yan gidanmu da kowa da kowa wanda Allah ya sani ina taimakon al'umman nan, ina yi, kowa ya sani. So wani lokaci ne da bayan na salloli da dare, sai ni kwanta bacci kafin sallar asuba. Sai ni wani mafarki cewa me zai hana in je in samu wannan aminin nawa in gaya mai cewa a ba lamba na. Taimakon jama'an nan yana da kyau, yana da kyau, waɗansu ba su sani ba. Kuma kamar wadda na sani cewa zan samu ɗaukakuwa a duniya in aka ba da wannan lamba. Amma kuma idan zan yi aiki duka in yi tsakanina da Allah.
Abin da aka nuna maka a mafarki.
Ga in yadda in shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin dama ba akan shirkan ne ka samu baiwa ba. To da haka nan shi ne kawai ran nan sai na buga ɗan mashin ɗina kawai sai na je, muna hira sai ka ce baiwa na ce maka magana ce ba su lamba. Saboda haka nan abin da nake so mutanen duniya, na sani alhamdulillahi ina da mutane a Saudi Arabia da yawa. Ina da mutane a London, America duka da sauran ƙasashen duniya da nan Najeriya, jihohi daban-daban, da babban birnin tarayya Abuja, Lagos da sauransu, Ibadan da Ogbomoso inda muka je muka yi gumurzu da wasu abubuwa. Ina so in gaya ma duniya wanda ma ba su sani ba sani. Wannan bawan Allah Salisu Umar Salinga shine ɗan jaridar da a sanadin duniya ta sani, wanda ma bai san wani abu ba.
To wannan wata hira ce daban.
Domin duka sauran jama'a, wasu 'yan jaridu da suke mini interview da duk wanda ake jin muryoyinsu da sauransu, wanda a sanadin su masu sanin Salisu Umar Salinga, domin shi ne ya yaɗa ni a duniya har 'yan jaridu na ƙasashen ƙetare suka tsallako suka yi fira da ni a baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala bani. Sa'ilin nan har waɗansu al'umma su ma suke zuwa guna. Duk da dai na sani duk inda Allah baka, kamar da aka yi fira da ni a 'Yan Nagarta Rediyo sun yi radin cewa duk inda Allah baka baiwa, Allah baka mulki, Allah baka wani shugabanci na jama'a ko dukiya na kuɗi, wallahi sai ka yi haƙuri. Kuma za ka haɗu da gwagwarmaya daban-daban. Duk irin adalcinka wani sai ya ɓata ka. So haka nan wannan masana'antar tamu, duk irin wadda muke fama na gwagwarmaya don mu tabbatar mu yi adalci, mu yi alheri, mu yi wancan, mu yi ciyar da bayan Allah abinci fi sabilillahi. A diba wani wuri ne marayu suke inda suna neman tallafi, sai in yi amfani da baiwar da Allah bani sanin manyan mutane ce wancan gidan marayan can ku taimake su. To duk da wannan abubuwa da muke yi, wallahi tallahi waɗansu ɓata mu suke yi. Kuma ɓatancin har da na kusa gare mu. Da haka nan har a cikin ma ɓatancin sai ake cewa wai na rabu da Salisu Umar Salinga. Ni Salisu Umar Salinga abokina ne.
Akramakallahu, wannan ai duk wanda ya kalli wannan shiri ya ga muna tare da kai, inda ba mu tare ba zan zo in tattauna da kai ba. Wa'insu ƙalubale ne kuke fuskanta, musamman ma kai, don wani lokaci in mutum ya shahara yakan samu ƙalubale. Bari mu baka misali, akwai wani bawan Allah ya taɓa zuwa wani banki, sai ya ce sunan shi Salisu Umar Salinga, ya samu ita manajan bankin, sai yake ce mata shine Salisu Umar Salinga. Ita tana ji ne a rediyo, ba taɓa kallon Salinga a TV ba. Kuma maybe ta ji an ce yana sa gilashi, ma sai ji da gilashin shi. To amma babban abin da ya bata mamaki, sai je yake roƙanta kuɗi cewa 'yar shi ne ba ta da lafiya kaza kaza. To ita da take jin shi wannan Salisu, sai ta yi tunani zai wuyan gaske ya je ya roƙi wanda bai sani ba kuɗi. To sai ta kira wata ƙawarta take cewa yau ga mutumin ki ya zo ofis ɗina roƙon kuɗi, cewa sai ta ce Salinga, sai ta ce ƙarya ne, ba zai taɓa yin haka ba. To inda na samu labarin kenan. To da muka tambaye ta, matan ta ce eh, wani baƙi ne da ɗan gilashin shi. To kuma Salinga na gaskiya ba baƙi ba ne. Ba mu sani ba ko kana samun irin wayannan masu shiga rigarka su ce ai sunana Malam Ibrahim Baiwa daga Allah.
Dan uwa, wannan tambayar da kai mini, gaskiya abu ce wadda masu kallon mu da sauran mu ya kamata su ji amsar wannan tambaya ta. Duk da dai cewa kamar da nake gaya ma al'umma cewa Dole sai ka yi haƙuri inda Allah baka wani abu. Akwai masu ƙarya da sunan baiwa daga Allah nan, suna ɗauka baiwan nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala bani kamar ni ne ba kaina, Allah ne ya bani. Suna ganin ɗaukakan nan da ni suna a duniya da rufin asirin nan kamar cewa ni duk ba kaina, Allah ne ya bani. Alhamdulillahi, kuma duk da rufin asirin da Allah ya tabaraka wa ta'ala bani da baiwar da nake da ita, ban taɓa wasa da wani wanda za a ce wannan ogana ne a gidan ɗan sanda ba. Ko da musulmi ne ko da ba musulmi ba ne, kowa zan ba shi girman sa yadda Allah ba sa. Sa'ilin nan idan ina da matsala, to zan yi roƙo a wajen aiki nan, tun an san baiwar da Allah bani, ni dole ne in je in taimaki jama'a. So amma abin mamaki shine sai mutane suna ɓulla suna ƙarya da wannan baiwa, sai har wani ya ji ya shiga Facebook ya yi ƙarya da sunana, wai yana neman taimakon mutane 5,000 5,000.
Kuma ya ce shi ne baiwa daga Allah.
Sai ga al'umma suna kira na a waya suna cewa wasu ma sai su rinƙa yin bayani cewa ƙarya ne, ƙarya ne, har aka yi kira na. Sai na ce to Allah saka muku da alheri, ku ce Allah shirya shi.
Shikenan.
So wannan ma ya wuce, sai zama a Rafin Gwazan nan inda nake akwai mai kiran kanshi baiwa daga Allah, kuma ya kira kanshi shi ɗan sanda ne.
To.
Wanda akwai wani abu da ya faru wanda aka ce kawai ina zaune na.